إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب الملامسة والمنابذة, babi da zai bayani a cikin nau'ikan cinikayya guda biyu, almulamasati wal muzabanati wal munabazati. Menene ma'anar mulamasa da munabaza? Bai'ul mulamasati da bai'ul munabazati. Ma'ana bai'ul mulamasa shine cinikin, wato abin da ake cewa taɓe, cinikin taɓe, wanda kusan irin wannan cinikayyan mu a yanzu sai mu ce kamar ba a yin ta. Shine cinikin taɓe, kamar masu yadi. Mutum yana da yadi sai ya ce to ga wannan yadin nawa, da zarar ka taɓa to ka siya. Ana taɓa shi to ka siya kawai, ko nawa bandir nawa ne, ko yadi nawa ne a ciki, ko ma dai ya yake, in dai ka taɓa ka siya. Shine mulamasa. Ban sani ba ko ana wannan cinikin yanzu. Da bai'ul munabazati, cinikin jifa. Mutum ya ce gashi wannan kayan nasa, idan ya siya sai ya ce ba zai bara ya jifa da shi. Idan ya yi jifa da shi, inda dutsen ya sauka to nan ya siya. Daga nan iya inda jifan ya kai to nan ya siya. Shine munabaza. Munabaza. To kaga wannan akwai haɗari da garari a ciki. Zaka siyo da mutum filoti amma bai san iya inda zaka siya masa ba. Yanzu dai a yi cinikin, na kulla cinikin sai ya ɗauki dutse ya jefa, inda dutsen ya cake to nan ya siya. Saboda haka kaga ai akwai haɗari a cikin wannan, akwai garari. Kullu bai'in fihi gararun fa huwa me haramu. Duk wani ko ciniki da ya zamo akwai garari a ciki to haramun ne. To su a lokacin tufafi abu ne wanda yake yana da daraja, kuma ba irin zamanin na yanzu ba ne da ake auna shi ko a yi shi kawai haka yake a cure a dudunkule in an yi shi a jikin auduga. To da haka iya yadda ka ɗauka ka siya ka riƙe, to shine abin da ka siya. To kaga akwai garari a ciki. Yanzu ne aka samu yadi kaza, awo kaza, ko da kwata ko yadi da rabi. Amma dai a ainihi a da sai ya zamo su shine irin wannan cinikin nasu, saboda babu wayewa. To sai dai kuma mu yi tunani yanzu a zamanin yanzu wani ciniki ne yake muƙabuli da irin wannan cinikin na yanzu. قال حدثنا يحيى عن مالك عن محمد بن يحيى بن حبان عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الملامسة والمنابذة. أعرج يتي أبو هريرة yayi masa hadisi daga manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya hani daga, ko Abu Hurairah ya ce Annabi sallama ya yi hani daga cinikin mulamasa, cinikin taɓe, wal munabazati, da cinikin jifa. Qala Maliku, al-Imam Maliku ya ce wal mulamasatu, abin da ake kira mulamasa, an yalmisar rajulu sauba wala yanshuruhu wala yatabayyanu ma fihi aw yabta'ahu laylan wala ya'lamu ma fihi. To Imam Malik yana fassara mana mulamasa, sai ce wal mulamasatu, cinikin nan da annabi ya hana na mulamasa. Kaga su fiqhu kenan, su Larabawa da zarar annabi ya faɗi maganar sun gane me ake nufi, sun sani saboda sajiya da ɗabi'a. Amma kai da ba Balarabe ba, dole kana buƙatan aima bayani mai manzon Allah yake nufi. Shi yasa a ilimin sahabbai ba wani abu farilla ko sunna ko mustahabi. Su da annabin ya faɗa suna gane wannan na wajibi ne, saboda siyaƙin maganar tasa da kuma yadda ahadin, ma'ana asarin zamanin yake. Shi yasa al-insanu ibn bi'atihi, shi ɗan adam yana rayuwa da tasirin bi'ar da ya taso a ciki. Ina ba ta an gane. A da Idan malami ya yi karatu ya ce ko da ka kirawo shi ta GSM shekara 40 baya, babu wannan magana, babu wannan abu. Ko ya kirawo ya ce POS ne ya babu. Yana ba ta an gane, gaba ɗaya babu shi. Kuma yanzu gashi waƙi'in zamanin ya zo mana da shi. So da yanzu idan mawaƙi zai yi waƙa ko marubuci zai yi rubutu, dole waɗannan alat ɗin sai sun zo cikin ƙwaƙwalwarsa, saboda da su yake rayuwa. Da Allah an fahimta? To zamanin sahabbai, guruwar imani da haske na annabta da yake tare da su, da annabi ya faɗa da sun gane. To bayan zamanin shi sa aka fara buƙatuwa da a yi taƙayyidin hadisin, har zamanin sahabbai ya zo aka yi rubuce alƙur'anin, aka samu musafil Usmani. Daga baya Imam Malik shi kuma ya zo ya yi muwaɗannan tasa, saboda me? Zamanin ba irin wannan ba ne. Ina fata an gane. To haka su sahabbai da an faɗa da sun gane. To zamanin ba na sahabbai ba ne, ba na tabi'ai ba ne, zamanin su Imam Malik tabi atba'u tabi'ina. To sai yake so bara ya fassara maka ma'anar maganar manzon Allah. Su da an mulamasa kawai sun gane abin da ake nufi, saboda a zamanin shi ake yi kurin. Ina fata an gane. Amma mu yanzu zamanin yanzu kana kai magana POS da GSM, ai wanda yake shekara 40 50 baya ba zai gane ba, saboda ba zamanin ba ne ba. Amma yanzu muna magana muna kan wannan era, wannan zamanin, in kai bayanin wanda yake dan zamanin sai ya gane. An fahimta? Yanzu da ka je banki za ba kuɗi ka ce wani ba data, ai ba zai yi ba wannan, ba wannan zancen ko kaɗan. Amma yanzu ba, the moment aka ce ka je bankin aka ce ba data, ba ka buƙatan a yi ma bayanin data. Gashi a hakikatan baka san data ba ko baka taɓa ganin ta ba, amma ka yadda akwai ta. Ana faɗin data ka san me ake kira data, amma baka taɓa gani ba ko baka taɓa taɓa shi ba. Naka ka yadda akwai Allah. Wal mulamasatu, Imam Malik ya ce mulamasa anniyal misar rajul thawba, shine a ce mutum ya shafa wani tufafi ko ya taɓa tufafi, wala yanshuruhu, amma ba sai ya buɗe tufafin ya ga girmansa ba, sai ya buɗa ya ga adansa ba, sai ya buɗa ya ga irin tsarin cikin tufafin ba. A gashi kurin, ba kuma bai'ul wasfi ba ne. Da akwai bai'ul wasfi, akwai bai'ul barnamaji, to duk ba shi ba ne. Kawai yadin ne gashi a dunkule a cure, kawai mutum yana tabawa to ya siya, ba tare da ya buɗa shi ba. Wala ya tabayyanu ma fihi, ko bai buƙaci a yi masa bayanin wai yadi nawa ne a cikin wannan abin, dogo ne ko gajere ne. Ai akwai faɗi dogo ko akwai mai inci nawa ne, dobul ake cewa, akwai mai dobul, akwai mai sungul. To wanne ne? Baya buƙatar wannan, bai buƙaci wannan ba, ko ba a yi masa bayani ba. Da zarar taɓawar, da zarar cinikin. Aw yabta'ahu laylan wala ya'lamu ma fihi, ko ya zo ya kama kashi cikin dare, daren da yake magana irin na zamanin su ba irin na yanzu ba. Ina fata aka gane. Dan yanzu daren mu sai ya zamo kamar rana ce. Iza shamsun kuyirat, iza shamsu kuyirat. Allah ya juyar da ranar ko daren ya koma cikin rana. Saboda haka da daren yayi ba ma ka iya ganewa, sai dai in ka fito daga gurin. Yanzu kan mutum da yake harami, yana cikin haramin Makka, ana cikin wannan dawafin, ai wannan hasken ko allura ka ta faɗi ka sun ka ɗauka. Amma da babu hasken fa sai ka gane cewa me lallai duhu da dare yayi. Ko kuma kai yanzu ka shiga ɗakinka, in ka shiga ɗaki aka kulle duk ko ina, babu fitila, babu farin wata, aka kulle, to zaka gane me dare yayi. Amma in dai gari ya waye fa, hasken zai bayyana. To yanzu ranar daren yana kusa komawa kamar rana. Imam Malik yana magana a zamani irin nasu, a kawo maka tufafi da daddare baka sani ba, sai ka ce to a ajiye, domin ba kowa ke da man a ci balbal din ba ba. Da yawa akwai gidajen da muke shiga a da, alkuki ne guda ɗaya a soro, yana da soro 8, kuma alkuki ɗaya ne aka sa fitilar a ci balbal na tsakiya. Haka ake shiga gidajen, duk gashi na cikin gidajen a cikin gari.
Ko ba haka ake gidajen ba? Gida ɗaya na da soro takwas saboda tsabar tsaro da iyayenmu suke da shi. Tsaro na iyali. Ba kai ba yanzu ga ni tuƙi. Ga ta tuƙi matan tana magana ma a waje ana jiyo ta. To irin wannan daren nasu a kawo maka abu da fitilar kwan ma ba kowa yake da ita ba. Iyayenmu in za su je unguwa da fitilar kwai suke yawo. To irin wannan daren ake magana. A kawo tufafi fari ne, baki ne, shuɗi ne, bulu ne, alawayya ne, duk baka sani ba. Kawai aka ga ce to gashi na siya, kuma ka ɗauki kuɗin ka bayar. Wannan shine mulamasa. Kawai da ka taɓa ka ce eh yayi, sai ka bayar ba tare da ka gani ba. Kaga wannan akwai me garari. Ta yiwu kana zaton fari ne, ana duba sai a ga ashe ko ruwan madara ne, kai kuma fari kake so. Ka gani? Saboda haka ko a same shi azraki haka, shi ba fari ba, shi ba ruwan madara ba dai gashi nan gashi. To kaga ya saba daga me yadda kake tunani a zuciyarka. Wannan cinikin ya haifar da me garari. To duk cinikin da yake da garari haramun ne. Saboda haka a kawo maka shi ido na ganin ido, kuma a buɗa maka shi. Idan yanzu ne sai a ci maka yadin bandir ɗinsa yadi 30 ne a cikinsa, kuma kowane yadi dobul ne. Ina fata haka ake yanzu, kamar haka ake cinikin yadi. In shadda ta ce yadi goma goma ce, haka ake cinikinta. Wata kuma a ce a bandir bandir take zuwa yadi 28, sai an gaya maka shi. To wannan kaga babu me, babu garari a ciki. Sai dai inda da dare aka kawo, kuma unguwarku babu sola, babu street light, babu haske a gidanku, babu kaza, ba komai, sai ka ce to ka bari sai da safe ka zo in gani, in na ga ina so sai na siya. Ai ko zai wahala yanzu ko mun kauye da ka shiga zaka tar da su akwai street light a cikin sa. Sai ka je ka samu ma dukkan ƙauyen in magariba ta nan ake taruwa har sai 12 dare fitilar ta fara janyewa, sannan dandalin yake tashi. Wal munabazatu, to shi an gane mulamasa ko cinikin tabe. Wal munabazatu, shi ko cinikin munabaza, an yanbizar rajulu ila rajuli sawbahu wa yanbizal akharu ilayhi sawbahu ala ghairi ta'ammulin minhuma wa yaqulu kullu wahidin minhuma hadha bi hadha. Munabaza, kana da tufafi a hannu sai ka jeho min shi, ni ma da nawa a hannu sai na jefa maka shi, kamar an yi me musaya, ka bani na baka, sai a jefa ni ma ka jefo min. Amma ni ban san adadin yadi nawa ne naka ba, kai ma baka san adadin yadi nawa ne nawa ba. Wa yaqulu kullu wahidin minhum hadha bi hadha, sai ce to nawa ka riƙe a madadin wannan naka, eh to ni ma riƙe nawa a madadin wannan naka. Allah ya sa an fahimta. Fa hadha allazi nuhiya anhu, Imam Malik ya ce to shine abin da annabi ya hana min al mulamasati wal munabazati. Wannan shine abin da aka hana. In ana so buɗe min tufafinka in ga kalarsa, in ga tsawonsa, in ga yadda yake, sai na biya ka. Kai ma buɗe naka in gani, sai na biya. In naka yafi in ƙara ma, in nawa yafi naka in ƙara maka. Duk da me yadan biyadin ɗin da aka yi. To a lokacin kuma in tafaduli ya zo dai sai ka biya ni. Qala Maliku, an banci munabaza? Qala Maliku, Imam Maliku ce fisajil mudraji fi jirabihi, a cikin itace ko katako wanda aka nade shi da algarara. Algarara, an san algarara kuwa? Yaran yanzu dai ba san algarara ba domin babu ita. Da masu gora ne suke sa ta ko? To can Nijar hayan suna kawo dabino, amma kuma yana da tsada ai buhun. Yanzu ba zai siyu ba. Da ku ko mai goro sai ta jika shi ma sosai, sai a ɗora goro a kai, ana yawo da shi akan faranti. Algarara shi ake cewa buhun algarara. To dan aka sa shi a cikin hatsi ya fi riƙewa, kuma ruma ba ta shamun sa, sannan baya lalacewa sauri da fumfuna. To zamani ne mu ma yanzu ya zo mana da babu algararar, sai dai buhun leda. Yace a samu katako sai a nade shi da buhun algarara. Wasau saubil qutbi almudraj fi dayihi, ko kuma tufafi kudubi wanda aka nade shi a cikin wato ainihin bandir ɗinsa, a nade shi a jikin bandir ɗinsa. Illa annahu yajuzu bainahuma ko bai'uhuma hatta yunshara, innahu la yajuzu bai'uhuma hatta yunshara.
A sai wancan katakon a ninke ba tare da an buɗa ma ka gan shi ba, ko kuma a siyar maka da wannan tufafi kuɗibi a cikin bandir ba tare da an ware shi ka gani ba. Ka fahimta? To Imam Malik ce wannan shine cinikin da aka haramta har sai an warware an zazzage. Da haka wanda zai sai yadi da bai sani ba, to a ware sai a lissafa yadi kaza, yadi kaza, yadi kaza, yadi kaza, adadin bandir din. Ina fata an gane. Sai dai da gyara, dan gyaran da Imam Maliku zai yi a nan gaba za mu ci. Wa yunzara ila ma fi jaw ajwafihima, sai an duba an ga meye a cikin waɗannan katakon, wannan itacen na saju ko kuma shi yadin. Domin ta yiwu a baka kana tunanin bandir ɗaya ne yadi 30 daidai, amma a tsakiya an me ya yayyanke ko ya yi dameji. Ana samu ko ba a samu? Sai kana buɗa sai ga ashe nan yadi 15 ne, nan yadi 10 ne da ragowar yadi 5, kaga dameji ne. To Imam Malik ya ce in za a yi wannan cinikin sai an kaɗe an buɗe shi, ka gani daidai yadda kake so, dan kada a siyan maka da abin da baka san haƙiƙar da ke cikin sa ba. To a nan lita umma bihil balwa aw ma ta umma bihil balwa, abin da ake cewa ya zamo gama gari ba yadda mutane za su yi. In an ce za a yi wannan cinikin to kuma wahala za a yi, domin wanda zai sai bandir 100 sai a ce yanzu sai an warware duk bandir an auna a sake naɗewa a gabansa sannan ya siya. Shi ma in ya kawo kasuwa yanzu ya ajiye, sai ya zo wanda zai sai bandir 10 a gurinsa sai ya sake zazzage masa ya auna sannan ya naɗe sannan ya bashi. A almashaqqatu tajlibu at-taysir, ka'ida usuliya, in tsanani ya zo to sai kuma sauƙi ya zo a cikinsa. Dole wannan tsananin sai ya jawo wani sauƙi a tare da shi. Shi yasa sai bai'ul wasfi ya zo. Shi mai kayan mai bandir ɗin sai kamfani ce bandir 30 ne kuma dobul, sai ya rubuta sai ya manna a jiki. Shikenan bisa yaƙini wannan bandir nawa ne? 30 ne. Kai ma idan ka zo ka gani kawai kana ganin sa haka za a gane kuma dobul ne. Shi yasa za ga sai an manna mai takarda sitika ko wani abu sai a rubuta sai a manne a jiki. To wannan abin shi zaka la'akari da shi, shine hujjar cinikin. Da ka buɗa ka ga 19 ko 29 ko 27, to sai ka haɗe ka mayar sai an dama da kuɗinka. Kaga maimakon a ce sai an dinga mai warewa ana mai naɗewa, saboda ta yi inji ne ya naɗe, idan aka warware ba zai yi naɗuwa kamar yadda mai injin yayi ba, saboda haka zai ba da wahala. Kai ma ka sai bandir 100, ni ma na kawo zan sai bandir 10, wannan zai sai bandir 5, ko duk gashi mun zo kantinka, dole sai kowa ya tsaya an ware masa, zai jawo wahala. To sai a rubuta wannan takarda sai a manna a jiki, da ka gani kai abin da yake jikin takardar shine gaskiyar abin da ke jikin yadin. Da ka koma ka dawo ka ga bai kai bandir 100, bandir 30 ɗin nan ba, sai ka dawo da shi a yadda yake, ka dawo musu da shi su baka kuɗin ka. Da ka duba ciki a sami dameji sai ka dawo da shi shi ma, domin an saba wannan abin da aka rubuta a jikinsa na wannan wasfin nasa. Ina ba ta an gane. Amma a hakikatan Imam Malik ce baya halatta a sai da waɗannan abubuwan sai an buɗe su, sannan kuma an ga menene a ciki. Wa zalika anna bai'ahuma min bai'il garari. Abin da yasa aka hana wannan cinikin na munabasa, mulabasa, mulamasa da munabaza, saboda nau'i ne na cinikin garari. Shi cinikin garari on limit ne, ba shi da iyaka. Duk wani nau'in ciniki da zaka yi in dai da garari a ciki to haramun ne. Ba a gane ba ba. In duk nau'in cinikin da zaka yi in dai da garari to haramun ne. Cinikin gwal da ake yanzu, kawai a waya za a sa tanda, shikenan sai kowa ya ta sawa, musamman ma 'yan kiripto. Ga abun an wasfinsa gashi watakila kana gani, sai a ce kuma ga ofis ɗinsu a guri kaza, amma an ka je ofis ɗin ba za ka ga abun ba. To a ina abun yake? Sai a yi ta siya, ana ta ƙara kuɗi, ana ta bidin, ana ta ƙarawa, ana ta ƙarawa. A ƙarshe in kai ne haya bida, to in ka ce a baka, ko ba za a iya baka abun ba. Sai dai kai ma a ce za a sa a kasuwa wani ya siya. A'a, ni ba siyarwa zan ba, siya zan yi, a bani kayana. Wa ka taɓa gani an ba? Kaga kenan ashe ta ake yi. Gaskiya ba a gane ba.
Siya amma baka da ikon ɗauka, ka siya baka da ikon tasarrufi da shi, to ai ya warware ma'anar ciniki. Ai ma'anar ciniki shine mal'a'a fitar kuɗi daga wajenka da zuwa hannun wanda kake da buƙatar haja wajensa da kuma sallamuwar hajarsa zuwa gare ka, shine ciniki bisa yadda da amincewa. Wa yana aqidul bai kullu ma yuridu al rida wal qabul. Baya yiwa sai na baka kuma na karɓa. To yanzu na sa kuɗin amma ban karɓa ba, kuma na ce a bani an kasa bani, to ya zama akwai me? Ya zama caca ce, ya zama caca ne wannan, tunda babu abin. Ana fahimtar wannan cinikin yanzu kwana ma suke suna tai da wani ya ƙara kai ma sai ka ƙara, da wani ya ƙara sai ya ƙara, da wani ya ƙara sai ka ƙara. A haka ake ta cin kuɗin, a haka ake ta yi har sai an je can an yi nisa, na ƙarshe ya gani sai ce eh an siyar maka, sai a saki kuɗi cewa an siyan masa. To in an siyar ina abin? Shikenan kana yi kawai sai wannan format ɗin ko abin da suke sai suka yi deleting, sai ya goge, sai aka daina. Ina za ka samu kuɗinka? Wala tulqu bi aydikum ila, to kuma kaga ya zama caca kenan, ya zama haramun. Wa huwa min al-mulamasati, shi ko cinikin mulamasa na taɓan nan kawai na siya kaza ban gani ba ban buɗa ba, yana daga nau'in cinikin garari. Domin ta yiwu akan hanya kaga mutumin kawai ka siya, ai bandir 30 ne, kana siya ka tafi, kuma in ka dawo za ka gan shi ba, ba kuma ka san inda za ka haɗu da shi ba. Kana zuwa sai ga ashe yadi 10 ne kacal a jiki, duk ragowar guntattakin yadi duka ne aka haɗa aka jona. Ina za ka yi? Ko kai gashi mutane suka baka kuɗi ka siyo musu, za a yi ɗinkin maulidi. Ƙala Maliku, Imamu Maliku ya ce wa bai'ul a'dali alal barnamaji mukhalifun li bai'is saji fi jirabihi was-sawbi fi ɗayyihi wa ma ashbaha zalika. Ga wannan nau'in cinikin. Menene bai'ul adal? Bai'ul adal, Imam Malik ya ce wa bai'ul a'dali alal barnamiji. Ba ma'ana bai'ul a'dal, a'dal alif da alhamza ce da aini da ambaki. A'dal ana yin sa alal barnamaji, akan barnamiji. Kaga muna da buƙatar tafsiri wannan. Cinikin dila ya halatta a yi shi alal barnamaji, akan barnamiji. Cinikin diloli na kaya ya halatta a yi amma alal barnamiji. Me yasa? Saboda almashaqqatu tajlibu taysir. Idan mutum ya je zai sai dilan gwanjo ga 'yan kasuwa masu harkar dila, sai aka ce wannan jeans ne kawai, jeans ne mai matsatsen kafa ko mai faɗin kafa, ko ka ce jeans ne na mata kawai, ko jeans na maza, ko gajeren wando ne, ko shat shat ne, a dai faɗi nau'in abin. Ina jin ana faɗa. Kuma a jiki alal barnamaji sai an rubuta maka ana expecting wannan nau'in kayan na jeans ɗin nan na mata ne, kuma guda 40 ne ko guda 200 ne a cikinsa. Ba zai gaza 200 ba, amma zai iya haurawa. Kuma din jeans ne na mata. Suna faɗa, sai kuma su faɗa mai kaza da kaza da kaza, dukka sai an zana su, sai a manne a jiki. To wannan cinikin ya halatta. Ba ka da buƙatar yadda ake kawo dila, mun sai da ake kawo dila ai a daddaure kamar gora a da a matse. To a ce yanzu sai an buɗe dila, an yi filla-filla da kayan sannan za ka siya. Babu mashakka cikin wani abu? Kaga mashakka ce. Ita ma ai kamar bai'ul mulamasan ɗin ce ai. In dai ka ɗauki dilar ka to ai ka siya kawai malam, sawa'un ka buɗe ko baka buɗa ba. In dai ka ɗauka ta shiga kawai, ciniki ya fada. Amma da za a ce maka cinikin nan na a adal bisa barnamaji, Alal wasfi aka kama kashi, kana buɗa sai kaga ashe shadda ce ko ɗan kamfai ne na mata, ta siyu? Me yasa? Ya saba da barnamaji da yake a jikinsa. Shine dalilin da aka ce ya halatta, kuma ya saba da bai'ul mulamasati, ya saba da bai'ul munabazati. Dan haka shi wannan cinikin ya halatta. Ka sai dila a yadda take ba tare da an buɗa ba, amma da barnamij ɗinta a jiki, to ya halatta. Faraka zalika al'amrul ma'mul bihi, abinda ya ramba tsakanin bai'ul mulamasati da bai'ul muzabanati da bai'ul a'dali, ya ce al-ma'mul bihi wani nau'i ne na ilimin fiqh wanda malamin da ba faqihi ba ba zai gane wannan terminology ba. Akwai abin da ake ce ma'amulin bihi, ko da rarrauna ne, ko da rarrauna ne a wajen malaman fiqh, amma haka yayi shuhura, haka ake aiki da abin. Ma jara bihil amal, aiki gaba ɗaya a haka ya gudana, haka ake yi. Da kuma ma'amulin bihi, dukkan abu ne sananne, duka haka ake yi. Ina fata an gane. To in abu ya gudana a haka kuma bai saba wa addini ba, kuma haka ake yin sa, to ya zama hujja kawai, ya zama hujja. Za a yi hukunci da shi har a zartar da hukuncin Allah da wannan nassin ko tsarin wanda ake gudanar da shi a haka. To cinikin gwanjo na diloli ma'amulin bihi ne, haka aka gani tun zamanin baya, in ji Imam Maliku, haka ake cinikin gwanjo. In ko ka zo za ka sayi dila, ba ka cewa sai an buɗe dilar ka gani adadin kayan da nau'insu sannan za ka siya. A barnamij ɗin ne yake gaya maka dila kaza ce ta abu kaza, ta yadi ce ko ta shadda ce, ta leshi ce ko ta alawayya ce, ko ta rigunan jeans ne ko wani abu makamancin haka. Haka aka gudanar da kyau, to haka ake wannan cinikin kuma ya halatta. Saboda ka babu buƙatar ka ce yanzu kai ka zo makaranta an gaya maka dole sai ka ga abin da zaka siya. A'a, ma'amulin bihi ne. Wa ma'arifatu zalika, sanin yadda ake wannan kasuwanci, inji Imam Maliku, ya ce fi sudurin nasi, yana kirazan mutane, su ma abota ma'amala ko malamai na zamanin, domin su ba a jahili dan kasuwa a zamanin su. Duk wanda zai shiga kasuwar dama malami ne, aƙalla ya san babin risala, aƙalla ya san babin risala sai ya shiga kasuwa. Eh, saboda gudun kai ya ciyo riba ya jaza wa kasuwar bala'i. Ba shi kada ta shafa ba, wata kofi ta talati wanda zai zama minkum, kada ya zama shi kadai za abin zai shafa, ba shi kadai ba ne ba. In ya ci riba a gurin, to wallahi duk gurin sai ta shafe su. Wannan fushin na Ubangiji. Ah, wace ku ba jahili ya shigo cikin ku yayi kasuwanci? Yasa sai an kai shi wajen sarkin kasuwa ya masa tambaya, me bambancin bai'ul mulamasati da bai'ul mulabazati? Yi mana bayani. Ayo, ai ni da zan sai da tattasai da tumatiri. Iya, hakan dai yi mana bayani mene nau'in kasuwancin, me ya halal da haram a cikin cinikinka. Ina ba ta an gane. Yanzu mai harkar sana'a POS ko mai harkar data, dan Allah ka tambaye shi me ya haram a cikin sana'arsa. Data. Ai gashi ne ana ta yin kamfanin nika ko? Dan Allah me ya haram a cikin ta? Me ya haram a ciki? Na tura ma kuɗi misali, zan sai data a kamfaninka, to amma kuma ga kuɗi na sun shiga ko baka iya bani data ba. Wataƙila lokacin shi ma saboda babu data. Ya shi ne ita ce datar ai. Network ya shi ne datar. Ce ai babu shi. Ya matsayin wannan abun yake? Ga kuɗi na a hannunka, amma ko kayan bai zo ba. Misali, ni dai ban ce ba, babu ruwa na, kan ka sa masu data siyo mana ta. Me halaccinsa da haramcinsa?
Kafin ku yi shi. Imam Malik ya ce abin da yayi wa ma'rifatu zalika fi sudurin nas, sanin dai wa'annan cinikayyar tana nan a kirazan malamai, tana nan a kirazan yan kasuwa. Wa ma maba min amalin Madina fihi, da ma irin abin da ya gabata daga aikin mutanen baya a irin wannan cinikin, annahu lam yazal min biyu'in nasi alja'izati. Irin wannan cinikin yana daga cinikin da mutane suke yin sa bisa halacci. Wat tijarati bainahum allati la yarawna biha ba'su, shine cinikin da suke yi a harkar gwanjo wanda kuma babu wani wanda ya taba haramta musu wannan abu. Ma jara bihi al'amalu kuma ma'amulun bihi, li'anna bai'al a'dali alal barnamaji. Kaji ba, cinikin diloli ana yin sa ne alal barnamaji, bisa tsarinsa da gwad adadin kayan da sifar kayan da yawansu su ake faɗa. Gairi nash ala gairi nashirin, ba tare da an buɗe an yi daidai da ita ba. In kaga wanda aka buɗewa to mai siyan pieces ne. In kana sai ka zo ka farka a bakka sai ka buɗe sai ka sai pieces. Ina fata an gane. Sai wanda zai sai pieces sai ya ɗauka ya sai pieces, wanda ya ɗauka sai ya ɗauka ya saya pieces ɗin. To sai aka yi tsintuwa a cikin kayan. Sai aka yi tsintuwa, wannan abin da aka tsinta na waye? La yuradu bihil garar. Saboda haka yin wannan cinikin da suke yi su ba tare da an buɗa ba, babu garari a ciki. Ba sa nufin akwai wani garari a ciki. Ka san gwanjo ne na blouse shikenan, kuma ta mata yara ƙanana 'yan shekara 12 zuwa 15 ka sani, 'yan shekara 7 ka sani, pant ne, singlet ce, riga, shirt, komai za a gaya maka. Kuma in ka buɗa ba shi ba za ka mayar a dama da kayanka. Amma banda ƙasar China, duk abin da ka siya in dai ka ba da kuɗi to su dokarsu ta saba da wannan, ba za a dama da kuɗinka ba. In dai ka siya ka siya, ko kuɗin Najeriya ka tafi da shi ka saka, to in dai kuɗin sun je ba za su dawo ba. Ka siyi riga sai aka baka wando, to shi kenan yanzu kai asara ta hau. Su babu wannan, dole ne kawai ka ɗauka. Shi yasa ka taɓa ganin wani ya kawo kaya daga China an samu dameji ko matsala ya mai musu da shi ba, ba taɓa yi ba. Su dokar su ce wanda ta saba da musulunci. Sai daga shi bai uba namiji din ne wataƙila an gaya ma ga sifar kayan, wataƙila ma kai ka gani aka turo maka su har ga su nan ana lodi, ashe kuma ƙarya ne. Ko ka yanzu wannan baburin na gan shi mai caji ne da Allah, an yi ciniki da kai akan mai caji ne lallai na sola ne, sai da ka daffa a kuɗin kawai sai a gane ashe fetur ake zubawa. To kuɗin sarkin ƙasar ne baka isa a dama da kuɗin ka ba, sai dai kai in ɗan ƙasa ne. Amma in dai ɗan wata ƙasar ne to ko me zai yi ba za su da masa da kuɗin ba, kuɗin ka ya shiga. Ina fata an gani. Shi yasa sai da taka tsantsan mu'amala da su.
Kun tafi da wari ɗaya takalmi ce da zai ke zuwa.
Na'am. Na'am.
Saka bajiya ne da wari ne.
Ka ji ko? Shikenan.
Ya ɗin dole zai yi.
Kaga yanzu sai ya sun jona masa bala'i, sai ya sake yin wata odar tawari ɗaya. Yawwa. Sai zai sake wata odar tawari guda, kaga asara ta zo. Ko bai ba wani askis su. Ciniki ya jawo kansa ai. To ai ya san dole sai ka daka me? Sai ka daka ne ma shi ciniki ne. Walaysa yushbihu mulamasa, wannan cinikin baya kama da bai'ul mulamasati. Saboda ya halatta cinikin a adal, cinikin gwanjo, adila. Ka sa shi adilarsa a dunkule ba tare da ka gani ba ka siye shi. Amma akwai bai'ul wasfi, shi kuma siffanta abin kurin za a yi. Kamar irin yanzu cinikin da ake na motoci, ai siffan mota ake kama ba mota ake kama ka ba. Ga ta wata za a turo maka ita a me? A waya, ka gani ga ta mai kama kaza, a buɗe ma ciki, a buɗe ma kaza. To mota ce? Mota ce yanzu wannan da ka siya motar ce? Yanzu kai hotonka kai ne? To menene? A shi ne ɗin kai ne?
Hotonka kai ne? To yanzu wannan motar da ka siya, motar ka siya? Ba a gane ba. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya riko da hannayenmu, Allah ya saka mu gabatan mu da alkhairi. Muna da maulidai da yawa yau din, sai mu haƙuri zuwa wani satin, ko ta kila ma ina ga sai dai sabuwar shekara idan Allah tabaraka ta'ala ya kai mu. Da wata kila sati mai zuwa akwai dan uzuri haka insha Allah. Allah ya ba mu nasara, Allah ya mana jagora, Allah ya karɓa ayyukan namu, Allah ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda muka rasa Allah ya gafarta musu. Abinda muka yi na alkhairi a cikin shekara Allah ya karɓa, wanda muka yi na kuskure Allah ya yafe mana, wanda muka yi na gajiyawa da gazawa Allah ya karfafe mu a cikin sa. Allah ya sa mu shiga sabuwar shekara cikin amincin Allah, sa mu shiga cikin yalwa da wadata da zama lafiya. Allah ya ɗauke mana dukkan abin a ciki, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق ولا آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.